To fa akwai matsala. Scientists sun gano da cewa fa duniya tana masifar gudu, wanda hakan ne sa za a rage lokaci. Za a rage lokacin kowa a duniya, ko kuma ce za a rage lokacin agogon kowa. Kamar su gani suka ce idan ma ba a cire ba, Earth could lose a second in the coming years. Wanda hakan zai sa agogo ya tashi daga awa 24 ya koma awa 23 kenan. Kamar wacce gani, duniyar mu wato Earth tana ɗaukar awa 24 kafin ta zagayo ta yi ta dawo. To amma yanzu ba ta kaiwa awa 24 take karasowa ta tsara zagayowa. Wacce gani sun gano da cewa planet ɗinmu wato Earth tana gudu sosai, ta ƙara gudu. Wanda tunda ta ƙara gudu ya zama dole a canja agogo ko kuma a rage lokaci a cikin agogo. Idan ba haka ba, idan har ba a canja shi ba, ko za ta iya yiwuwa fa a zagayo ma 12 rana ta koma magariba. Kuma su gani idan aka yi wannan canjin fa ba ku ƙara ganin 11:51 ba a agogon ku ba, sai dai ku ga 11:58. Ma'ana dai indirectly an rage kowa lokacin shi. Tabbas ko ba dan abin da suka faɗa ba, mu mun san duniya tana gudu, domin yaushe aka fara azumi, yaushe ma 2024 gaba ɗaya ta zo ta yanzu har ana cikin April, kafin ka ce mene sai ka ji ana cewa shekarar ta ƙare. Har yanzu dai an riga da an ce ya kamata a cire wannan lokacin, amma ba a faɗa da a saka shi ba. Amma shin me ra'ayinku dangane da wannan canjin lokaci da za a yi? Mu haɗe a comment section, Allah sa mu dace.